Littafi Sai Bango Ya Tsage, kashi na 7. Alhamdulillah ala kulli halin. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ga mu nan dai a cikin littafin Sai Bango Ya Tsage, kashi na 7, wadda ya samu rubutowa daga Saliha AA Zaria. Inda suke ta faman ba da muhawaransu da kowa da abin da yake so. Mama tana buƙatar in bi sahunta in tafi school of nurse, yayin da baba yake so in karanci medicine. Ni kuma abin da nake sha'awa in karanci law ne. Ina matuƙar sha'awar in karanci law, haka kuma ina matuƙar sha'awar yadda suke ta muhawara a kaina. Baba ya dage, mama ta dage, lallai sai dai in karanci fanninta, shi ma haka, inda a ƙarshe dai aka ce to sai dai in na yi aure kawai, aiki na ba zai rinka kawo mini matsala da mijina ba. A yayin da ra'ayoyinmu suka bambanta, na samu damar yin sallar istikara domin neman zaɓin Allah, inda dukanmu muka dukufa. Yayin da aka fara ba da admission, ba a ɗauki lokaci ba sai gashi baba ya zo da takarda, na samu gurbin karatu a sananniyar jami'ar nan namu na 'yan arewa, wadda ke duk 'yan arewa suke alfahari da ita, wato ABU Zaria. Daɗin abin kuwa gashi course ɗin da nake mafarkin karanta aka samu, wato law. A ranar ko murna da farin ciki na ba zai faɗu ba, saboda iyayena sun amince da zaɓi na duka, saboda shi ne zaɓin Allah. Suna da ilimin su na addini da na zamani, inda a take suka mini kyakkyawar addu'a da fatan alkhairi, Allah ya bani ilimin da zai amfane ni ya amfani dukkan musulmai. Suka nemi sa mini albarka, aka fara shirye-shiryen tafiya makaranta, tunda can zan koma da zama. A cikin hakan kuwa ina iya kiran kaina da ‘yar gata, yayin da iyayena suke ji da ni tun farko. A haka kuwa komai da komai aka dawo mini yadda ya kamata. Na lura da yadda abubuwa yadda Allah ya sa kuwa kaman ƙannena da yadda suke haka. Daga baya ne na fahimci kula da ni da kuma wani extra attention ɗin da nake samu a wajen iyayena ba zai rasa nasaba da irin hazaƙar da Allah ya bani a karatu ba. Hakan ya sa kawai na ci gaba da yi. Tun ina ƙarama nake da ƙwaƙwalwar karatu, wani lokaci har tsoro abin yake bani, saboda da dama a cikin aji zaka ga malami ya daɗe yana ba da darasi kafin ɗalibi ya gane, amma ban da Rahane, wallahi kafin malami ya gama bayanansa na daɗe da gano inda ya dosa. Dalili da yasa na yi fice kenan a cikin makarantar da na yi. A daidai lokacin da na shiga ABU, ba ƙoƙari kaɗai ne, ƙoƙari na ne kaɗai ya sa kowa ya san da zamana ba, a'a, har da mugun rawar kai da tsiwa da nake da shi, rashin barin takwana suka ƙara sa a ƙanƙanin lokaci na yi daban a cikin ɗalibai. Kowa ya san da Rahane yadda take komai. Sai dai kawai sai dai ki fahimci waɗannan halayya nawa ba su hana min karatuna ba. Sannan addini na na Islama ba na haɗa shi da komai a rayuwata. Na riƙe shi kyakkyawar riƙo, kamar yadda na samu kyakkyawan tarbiyyar da iyayena suka ɗora ni akai, ban yi watsi da shi ba. Hakan ne ya hana ni hulɗa da ƙawaye barkate, bare rawan kai ya sa ni hulɗa da samarin makaranta, duk da cewa mafi yawancinsu sun nuna suna sona. Wasu wai abokai ne su kuma za mu zamo, yayin da idan na yi karo da ire-irensu nakan zage su ta tas. Tun daga wannan lokaci, ba iskanci ba, ki faɗi ba iskanci ba, menene zai sa wai abokantaka ya mace da namiji? Wannan ai iskanci ne. Duk tsananin malami, idan na ga yana neman ya shige mini hanci, bana tsoron faɗa masa matsayinsa. Rahane ta yi murmushi ta ce, "Kin san kirarin da ake mini a makaranta? Katsinawan Dikko, kunya gare mu ba dai tsoro ba." Hakan ne kuwa, domin duk wani Bakatsine sai dai in ya ji kunya, amma ban da dai tsoro. Ban taɓa tsoron wani mahaluki ko kuma wani malami ya kayar da ni, wai zai kayar da ni a jarabawa ba, a'a. A bisa wannan dalili kuwa nake amincewa, don haka kowa min shaida. To ai ma na fi son hakan ɗin ma, ka nemi cin zalin nawa ta wannan hanyar, ni kuma in baza wa duniya sunanka da abin da ka nema a gare ni. Babban sa'an da muka ci kuwa, malaman department ɗinmu na da matuƙar kamun kai, sun san mutuncin kansu, ba su kula kowace ɗaliba a tsakaninmu da su sai dai girmamawa. Haka zalika muka ci gaba. Karima, kin ganin nan, ni ba wata mashahuriyar kyakkyawa ba ce, sai dai kuwa ana kallo kuwa sai an zo kallo ne za a gani. Wani irin madaidaici masihircin kyau nake da shi. Turawa na kiran irin halittar da nake da shi da pretty.
Faɗin fuska a gare ni, sai hanci ɗan siriri da idanuwa na matsakaita. Baki na ƙarami ne, wadda kakata ta wajen uwa take kira da bakin tsiwa. Siririya ce ni, amma dai ban tafi a singul ba domin na yi faɗi a ƙasa daidai misali, inda bani da tsawo zololo, haka zalika kuma ni ba gajera ba ce. Ni ɗin nan dai za mu iya cewa wankan tarwaɗa ce mai wadataccen suma a kai. Hakan ya sa kuwa wadda ƙuruciya ta rinka ɗiba ta nake aske gashin kaina baki ɗaya, saboda na gwammace na yi azumi 3 da na zauna a yi mini kitso. Zauna a yi mini kitso. Ina yankewa zai dawo, har sai da mamana ta mini kashedin askewa tukunna na haƙura, inda na ci gaba da sayan mayuka ina gyara shi. Rahane in ta ci gaba, "Karima, ba ni da wani batun dressing na makaranta sai dai riga da skirt. Duk tsadar atamfa ko leshi kuwa ko ma wani iri ne idan na saya, to style ɗina guda biyu ne rak, wadda ni nake yanka abina, sannan na hau keke na ɗinka, saboda na iya ɗinki. Very simple style nake yi wa kayana. Daga in yanka riga mai shanyayyen wuya sai na yi very neck da dogon hannuwa, ko kuma na yi slim. Kasancewar masu shape nake ɗinkawa, hakan ya zama wajibi dole in sa a baya ko after dress a kai a saman kayan da na sa muddin zan fita. Wata rana muna dawowa daga lecture, kwatsam muka ci karo da mu da gungun ɗalibai maza da mata, wasu na salati, wasu na zuba dariya, sun kuma suna yi suna kumawa. ‘Yan mata biyu kuwa suna darawa, su kuwa sakararrun nan sai hararan juna suke suna numfashi. Wai ashe dambe aka je aka yi ake rabawa. Har zan raba na wuce, Bilkisu Dauda, ɗaya daga cikin ƙawayena da muke hulɗa, ɗakin mu ɗaya da isa, ta riƙo ni ta ce, "Ki tsaya dai mu sha kallo." Na ja tsaki tare da cewa, "Har kin ga abin kallo a nan?" Ta ɗaga kafaɗa, "Ina na sani, mu dai matsa kusa mu ji tukunna." Ta wuce gaba ina biye da ita, muka yi kicibis da ɗaya ƙawar tamu Bilkisu Bindawa, inda muna kiranta da Bibi. Muna ganin ta kuwa Bilkisu ta tambaye ta, "Me ke faruwa ne, Bibi?" Ta amsa, "Ku dai kawai ku bar 'yan iskan nan, yaran nan marasa mafaɗi. Wai dambe suka je suka gama yi akan Zeti Daura." "Zeti Daura kuma?" Bilkisu ta maimaita haɗi da tafa hannu ta ce, "Ai kuwa idan dai akan wannan ne sun wahalar da kansu turƙa shi." Bibi ta ce, "Kun san abin haushin ma, shi fa wadda ya furta yana santa daga cikinsu daban, amma suke ta zagin junansu da maganan wai ai wacce ta yi sinacin, wacce ta yi sinacin." Bilkisu ta kaɗa kai, "Wayyo Allah, sun bani tausayi, saboda idan dai akan Zeti Daura suke faɗa sun wahala. Wace yarinya ce suka taɓa ji ya furta wa cewar yana so a cikin campus ɗin nan kwata-kwata?" Na juya na kalle su na ce, "Tukunna ma tukun ku tsaya. Wai shi waye ne Zeti ɗin nan ke Bili? Ina ma kika san shi har kika san labarinsa?" Ta amsa da cewa, "Kin san dai yanayin campus da kuma yanayin yadda komai yake na ɗalibai a bayyane ko? Zeti ya yi suna a cikin set ɗinsu kamar yadda kika yi suna a cikin namu. Gaye ne haɗaɗɗe kyakkyawa, ƙwaƙwalwarsa kamar kwamfuta, lissafi kuwa ko koras kwana haka ya shafa masa lafiya." "Kina nufin tun shigowar ki ABU baki san da Zeti ba?" Na kaɗa kai na ce, "Yaushe ma nake da lokacin kaina balle na samu lokacin ire-iren waɗannan 'yan iskan samarin? Shine wancan da suke zuba wa irin wanda suke zubar da kima. Ina to shine suke zubar da kimansu a kan shi, amma shi ba haka yake ba." Bibi ta ce, "Ke kika san wannan Rahane, rayuwar campus ne fa, babu mai kwaban wani, kowa tashi ta fishe shi ne fa." Na tabe baki na ce, "To Allah ya mana da sauƙi, mu je mu tafi, ko kallon bai ishe ku ba ne?" Ta ce, "Ni fa ina nan sai na ga abin da ya ture wa bozu na ɗibili." Ta ce, "To wai wadda ake faɗa akan san yana san yana ina ne, ya san an yi kuwa? Ko da yake yanzu haka ‘yan kanzanginsa za su kai masa labari. Fitowa ne dai ba zai yi ba saboda mugun wayo ne da shi. Ya zama haɗa su ƙara raba su." Na ja dogon tsaki na ce, "Bayan Allah, na yi gaba, ku isko ni a ɗaki." Ban tsaya ba na wuce na yi tafiyata. Idan kin lura Karima, yanayi na haka nake tafiya, ina da zafin nama, na yi hitin na ga mutum yana tafiya a slow, domin hakan da hanzari nake komai nawa. Ban ankara ba na ji na yi karo da mutum, littattafai da fayil da ke hannuna suka zube ƙasa, wasu takardu suka fita.
Kaina a duke nake kallon yadda iska ke neman watsa su. Ban yi niyyar dukawa na tsince su ba face in ɗago kaina da masifa. "Malam, ka riƙa kallon gaban ka mana, ka dubi yadda ka sa na watsar da littattafai na." Ba tare da ya ce min kanzil bai duka ya tsince mini su da duk wasu littattafan da suka yi nesa. Wasu ɗalibai da wasu sauran mutane abokansa suka duka suka taya shi, inda ya ɗan ja, "Bari mu kwashe mata tukunna, bari mu kwashe mata kayan tsiyarta." Ya dakatar da su da faɗin, "Ku bar shi, na gode, wannan ba maganar ku bace." Mai kankabi ne kuwa suka gama in bi ta kansa, sai dai kawai raɗaɗin kalaman friends ɗinsa ne suka dagula mini zuciya. Na kalle su ɗaiɗaya na ce, "Kai, ƙaryar ku wallahi, ku faɗa min maganar banza na ƙyale ku. Dole ne a kwashe min littattafai na ko kuma duk abin da kuke nema kun tara kun samu." Wanda ya fi zaƙewa daga cikinsu ya matso kusa da ni ya amshe tare da cewa, "Ke, sai mu hure miki hayaƙin da ke yawo a kanki. Da aka yi hanyar ɗin an ce ke kaɗai zaki bi ta ne? Hanya ta kowa ce, dole mu ma mu bi. Ya isa haka don Allah, malama Rahane, amshi littattafanki, an kwashe aiko, rigima ta ƙare." Muryar mai maganan da yadda ya maganan ne da tausasa kalamai ya sa na yi hanzarin kallonsa. Muna haɗa ido ya sakar min da lallausan murmushi wadda na ƙara kallon shi, na ɗaura fuskata na ce, "Shikenan, amma dai ka yi maga abokananka gargaɗi domin su san kalaman da zai dace su rinka furtawa gudun ɓacin rana." Ya ci gaba da murmushi tare da faɗi, "Insha Allah ba za su ƙara ba, yau ma tsautsayi ne, ba halinsu ba ne." Sai da na juya zan tafi na ce, "Oho dai, su san wadda za su yi wa renin wayo nan gaba." "Rahane, Rahane, Rahane!" Na tsinkayi muryar Bili na kwala mini kira har sai da ta iso inda muke ban amsa ba. Ta kalle mu a tsaye cirko cirko ta tambaya lafiya. Na amsa mata da mu tafi. Kin san wasu ba su san mutuncin kansu ba balle na wasu. Muna tafi ina ba ta labari yadda muka yi da su Bili ta buɗe baki ta ce, "Cikin su waye ya miki laifi?" Na amsa, "Wannan katon mana, wallahi duk ban bi sun ban takaici." Ta tafa hannu da mamaki ta ce, "Rahane, katon da kike faɗi shine Jeti da kika ce baki san shi ba." Take na ji ita kanta haushi take bani. A faɗace na ce mata, "To sai me? Ni mai ruwana da shi?" Ta ga yadda na share muka ci gaba da sabgar mu. Kafin a yi haka kuwa na ma manta da wannan hatsarin ɗin. Ina kwance ɗakin mu kan gado, na baza takardu ina dubawa, ina ƙoƙarin ƙare assignment ɗin da aka ba mu a fannin history da kuma English. Mun daɗe da su Bili muna tattauna darasin nan kafin kowacce ta rubuta nata. Dab da magariba muka gama dukkaninmu, muka rufe littattafai, muka ɗauro alwala, muka je masallaci don gabatar da farali. Bayan mun dawo ne mun jero mu uku domin komawa ɗakinmu. Muna tafiya muna rangaji irin ta 'yan mata da suke ji da kansu. Can na ji ana kiran sunana, na waiga baya na hango wata matashiyar budurwa irina. Muka tsaya, ta iso dab da inda muke. Bayan mun gaisa ta miƙa mini wani envelope wadda ko shakka babu katin gaisuwan nan ne kawai. Na karɓa na juya, babu shaidar alamar ko daga ina ya fito. Na kalle ta da rashin yarda na ce, "Wannan mistake ne, ba saƙona ba ne." Ta amsa min da cewa, "San babu kuskure Rahane, idan kika buɗe za ki fahimci abin da ke ciki." Na ƙara kallon ta na ce, "Waye ya aiko ki?" Na tambaye ta. Ta girgiza kai. "Ki mini afuwa, sai dai ba zai yiwu ba. Sai da na yi alkawari ba zan faɗi wadda ya aiko ni ba tukunna aka bani saƙon. Ki yarda da ni, babu abin cutarwa a ciki." Jin hasashenta ne yasa na gyaɗa kai na ce, "Ok, na gode, sai an jima." Abin mamaki, muna isa ɗaki ban ji na samu nutsuwa ba sai da na buɗe envelope ɗin nan. Na ci gaba da nazarin littattafai na ne. Bayan mun dafa kuskus mun ci matsayin abincin daren mu, da misalin 12 na tuno da saƙona. Na yunƙura na ɗauko ta, na buɗe na zaro. Ɗan mitsitsin kati ne da mai kyau da ban sha'awa da wasu zane na 'yan ƙananan itatuwa da aka yi suka fito ta ƙasar ruwa. Na buɗe katin na karanta abin da aka rubuta kamar haka: "I'm so sorry, ban yi hakan domin na cutar da ke ba, ki yafe mini. Jeti Daura." Na juya katin wadda ke ƙamshin turare mai matuƙar daɗi na sake karantawa ‘yan layukan da aka rubuto saƙo. Na ja dogon tsaki na jefar da shi tare da addu'ar kwanciya bacci. Na ja mayafi na kwanta, bacci ya ƙi zuwa bare ya ɗauke ni. Dalilin da zuciyata take ta tambayar dalilin da yasa Jeti ya ɓata lokacinsa wajen ban haƙuri kenan, in kuma Kuma ya a cikin style. Na ja numfashi. Haka kawai da yake ta yaudaran 'yan matansa da ire-iren waɗannan ƙaryar banzan da yake jan ra'ayin mata da shi suke hauka a kan shi kenan. Ba sai an faɗa mini ba, Zeti ya kasance yana yaudaran, yana jan hankalin mata matuƙa. Haka zalika ni idan da ya ce a kaina zai yi, to aikin banza ne, harara a duhu. Ni Rahane babu wani abin da na gani ko wanda ya daidai da abin da nake so bare in kalle shi ya burge ni. Na manta da wani abin da ya faru tsakanin mutum a wannan wuri, don haka ban sake bi ta kanshi ba, saboda lallai ina da dalilai na masu yawa. Karima, babban abin da na fara laƙanta a game da rayuwar jami'a shine rayuwa ce ta samun 'yancin kai. Kin baro fa gaban iyayenki, kin dawo ke kaɗai, ke ce uwa, ke ce uban kanki. Yanda kika so ki gudanar da rayuwarki haka za ta kasance miki. Idan kina so ki zamo ta kirki, idan kika ga dama ki saida halayyarki, to kuma dai ya kika zamo, za ki samu waɗanda suka fi ki a jami'a. Haka zalika za ki samu ɗalibai da malamai masu kirki, za ki samu ɗalibai da malamai na banza, za ki samu kuma waɗanda suka san mutunci da sanin ya kamata, masu ɗabi'u kyawawa. Idan kuma a halin banza kike, to su ma fa akwai waɗanda suka fi wuce saninki da zatonki. Karima, a duk yanda na yi miki bayani rayuwar cikin campus ɗinmu, ba lallai ki fahimta ba sai kin shiga cikin ta tsundum, kasancewar an haɗa yare iri-iri, jinsi iri-iri, ga bambancin al'adu, ga bambancin addini, ba abin da babu. Sau da dama akan samu irin wannan zama, akan nutsu sosai kai nazarin yadda ɗalibai ke gudanar da al'amuransu. Da farko kin taso ne daga wani gari, kin baro iyayenki, kin baro ‘yan uwa da abokan arziki zuwa makaranta, amma kash, babban abin takaici da baƙin ciki yadda mafi akasari ɗalibai a halin yanzu suke lalata rayuwarsu, ba karatu suke yi ba. Da dama sukan tsunduma a soyayyar juna, yayin da soyayyar ma ta haramtacciyar hanya, saboda akan yi rashin sa'a a hulɗan da za su riƙa yi ne sai su lalace, yayin da wasu kuma in aka yi sa'a a hulɗan ɗin sai ta kai su ga aure, raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin ga kenan tatattun 'yan matan da suka ƙuna sai su mai da zina abin soyayya, wai abin ado a gare su, wai da sunan soyayya kenan, a hakan wai sun waye. Karima ta yi farar ta ce, "Rahane, to ai gara ma zamanin ku kaso 80 ne, abubuwa suna nan da dama dama, amma a halin yanzu ina so ki sani taɓarɓarewar da wannan abubuwan suka yi ma ya wuce na baya. Na ji a halin yanzu yarinyar nan da ƙawarta suna hira wai ƙawayensu na da samarukansu da suke soyayyar shan minti. Na daɗe ina tunanin menene ma'anar kalmar soyayyar shan minti. Shin minti za a saya a taro a yi ta sha kenan, ana ɓarewa, wannan ya sa ma wannan a baki ana sha, ko kuma yaya, ko kuma wannan ya tsotsa ya ba ma wannan?" Rahane ta tuntsire da dariya ta ce, "Ko ni da nake a ABU ban tantance abubuwa da dama hakan ba, yanzu kuwa sai dai addu'a." Sun addu'a, sumbatar juna suke yi, a yi ta sumbatar juna da wani taɓe-taɓe da shafe-shafe. Wannan shi ake kira da soyayyar shan minti. Sai ki ga saurayi da budurwa a rungume sun nanuƙe wa junansu kamar za su haɗe su zama abu guda, yana ta matse mata nono da shan baki suna kiss. To soyayyar shan minti kenan. Idan dare ya yi kuwa, bisa tsautsayi ya fito da ke, idan kika bi wata hanya a campus ɗin mu ko idan kika ga abin da yake faruwa, idanuwanki ba za su iya ɗauka miki ba, ba za ki so ki maimaita ba. Babu kunya, babu tsoron Allah, za ki ga wata a duke, wasu a dafe da gini, wasu a tsaye, wasu a waye, za ki ga ana alfasha. Da Allah zai sa ki yi magana sai su ce baki waye ba, wasu su ce ba a shimfiɗa kika gansu a kwance ba, bare ki ce ai zina suke yi. Ina, a tsaye suke, ko kuma ki gansu a zaune, duk dai abu guda suke aikatawa. Kuma daga shan mintin nan sha'awa ke mugun tasowa, ko ma uban waye ya ce su riƙe hannun juna ne ma oho musu. Kuma fa daga addinin mu na Islama har zuwa addinin Kiristanci duk an haramta aikata zina, duka haka yake duka. Karima ta nisa ta ce, "Kin ma ƙara sa ni tsoron bayanin nan naki, tsoron barin yaran nan su tafi jami'a, lalacewar za ta yi mugun yawa. Haka zalika kuma manyan mu ma suna ji suna gani suke kasa ɗaukan matakin gyara.
Gashi nan yara a halin yanzu sai kaga suna sa tsinannun kaya tun daga gida, suna fita tamkar wasu marasa addini. Ɗinkuna masu bayyanar da tsaraicinsu a jiki wadda zai tada hankalin maza su bi su kamar karnuka. Wasu mazan kuma dama ba komai suka fi ganewa ba da ya wuce luwaɗi, yayin da wasu matan kuwa maɗigo suka fi jin daɗinta. Kai kai duniya. Rahane ne ta nisa ta ce, ke kike wannan tunani da kuma maganar wani waye? Su a gare su wayewa ne, bayan kuma gurɓata tarbiyya ne ba kaɗan ba. Ai ta wani marubucin labari, wani littafi ne da na gani, wato Malam Ɗanjuma Katsina, inda ya rubuta littafi mai suna Kulɓa. Kulɓa na ɓarna ana cewa jaɓa, kuma babu ko shakka haka abin yake. Baki san irin ta'asar da manya-manyanmu suke yi a cikin ƙasar nan ba ne. Ai sai dare yayi zaki ga yadda manyan mutanen ƙasarmu masu riƙe da muƙaman ƙasarmu, wai shugabanni kenan, su shigo jami'a, suna shigowa da manyan motoci, suna ɗaukan yaran mata ɗalibai su je suna iskanci da su, su kwana da su, a kwashi kuɗi a ba su. Yayin da wasu manyan 'yan siyasar ƙasar namu kuwa da masu kuɗi maza za su zo su kwasa, a je ana ta luwaɗi da su, a zo a gama a dawo da su a zube su. Idan sun gama la'antar rayuwar ɗin kenan, wasu za su surfafa a haka, yayin da su kuma 'ya'yansu suna can suna nan a gefe. Su kuma 'ya'yan ga shegen ɗan banzan kwaɗayi da san fantamawa domin shigowa gari da kuri. Ire-iren waɗannan ba a yadda a yi haka. Kuɗi kuma za su ba su ta kowace hanya su same su. Ki faɗa mini ta inda gyara zai ɓullo, alhali masu dokan su suke farawa. Wasu fa malaman su suke cin ɗaliban, yayin da wasu kuma bayar da su za su yi ga masu kuɗi a biya su in aka je aka kwana da su a sallame su su ma. To ta ya za a yi a samu hakan ɗin gyara ya bullo, alhali mai dokar bacci ne buge da gyangyaɗi? Sannan wani abin takaici da abin haushi ma, ire-iren waɗannan fa a Najeriya sun killace 'ya'yansu, su waɗannan shugabanni ɗin da kuma masu kuɗi masu faɗa a a ƙasar sun fi killace 'ya'yaye da matayensu. Wasu ba ma a Najeriya suke rayuwa ba, wasu ba a Najeriya suke karatu ba, sai dai idan hutu suka zo, duk inda za su tafi da mota da direba, wai ala dole yana kare 'ya'yansa don kar a lalata su, ko kuma wai shi yana yi wa Allah wayo. Idan ko wayo yake, to ai aikin banza. Ya manta ne da inda bayani yake faɗi ne na wadda bakin da baya ƙarya. Idan ka yi zina da 'yar wani, dole a yi da naka. Idan ka yi da matar wani, a ci matarka kai ma. Karima ta ce, lallai al'amarin nan da rainin hankali a ciki, wato su sun san darajar 'ya'yansu da matansu, amma na wasu kuma banza. Allah wadaran naka ya lalace. Allah kuwa za mu yi zaton Ubangiji wai zai gyara mana lamuranmu ne, mu ba mu gyara ba. Rahane ta amshe ta ce, to bara in gaya miki ma wani abu, idan bera na da sata, daddawa na da wari. Karima, akwai abin da yake faruwa wadda a halin yanzu kaso 70 laifin iyaye ne sosai na taɓarɓarewar tarbiyyar yaransu. Maganan gaskiya, wasu laifin iyaye ne. Mu fa a halin yanzu akwai iyayen da a yanzu suke gudun ɓacin zuciyar 'ya'yansu, sai su biye musu akan duk abin da suke so, wai zamani ne. Musamman ma wasu kuwa kwaɗayi ne da burin son abin duniya da ya zarme har cikin zukatansu, don haka sukan yi biris da sabbin halayya ko ɗabi'u ko sababbin abubuwa ko sababbin ƙawaye ko sababbin abokai da za su gani ‘ya'yansu na kwasowa su zo gida. Uwa idan ta ga yarinyar tana kashe kuɗi tana sayan kayan ƙyale-ƙyale da kayan more rayuwa, duk tsadan abu, ba za ta taɓa tuhumar ta yadda abin ya kasance ko inda ta samo kuɗin ba. A'a, tana gudun wai kan ran yarinyar ya ɓaci, ba za ta mata magana ba, saboda in ta zo za ta mata wani ihsani na kuɗi ta karɓa da washe baki. Idan namiji ne ma haka, to ta yaya za a yi mu yi mafarkin wai al'umma za ta gyaru a irin wannan rayuwar da muke ciki, da irin wannan rayuwa namu inda muke nan a haka, da wannan muguwar rauni, ba mu son gaskiya a rayuwa, ba za mu iya jajircewa mu ga tarbiyyar ‘ya'yanmu ta inganta ba a haka? Lallai kuwa wannan zancen naki haka yake.
Lallai kuwa yawancin iyaye ma da laifinsu, musamman masu hannu da shuni. Za ki ga yadda suke sakar wa yaransu ƙanana kuɗi na fataka, a saya musu manyan motoci na kera tsara da manyan wayoyi na tafi da gidanka da kuma manyan suturu. A zance dai kan ba a cewa komai, ana sangarta yara, karatunsu ma sun mai da shi wani yanayi, saboda ba za su ɓata lokacinsu suna haƙilo ba tun da dai suna da kuɗi, ko don kuɗin iyayensu za su samu abin da suke so. Su kuma 'ya'yan talakawa ba su iya wa kansu ba sai kwaɗayi da fara kwaikwayon rayuwar masu kuɗi. Sai ki ga 'yan mata na bin maza domin cimma wata ƙawarta. Idan maza ne ko suke koyi, to shaiɗan sai ya ribace su, su ma suna ƙoƙarin kamo wani abokin. Rayuwa kenan, alhamdulillah. Duka duka shi ma wannan a nan zan dakata, sai mu garzaya zuwa kashi na gaba wanda zai zo ba da jimawa ba, amma dai ba a tare suke ba, sai dai bakwai ne suka zo gare ku. A huta lafiya.